أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. وبعد. Tambaya ce a kan wasu maganganu wanda wasu suke faɗa, an daɗe dai ana nanata su, na cewa ai akan constitution. Wasu suna ga wato shi musulmi constitution nashi shine Alƙur'ani mai tsarki. Bai kamata a ce yana da wani constitution koma bayan Alƙur'ani ba. In yayi haka, to kaman ya bar dokar Allah, ya bi, yana so ya samar ma kansa wata doka daban wadda ba ta Allah ba. Musamman masu wannan magana suna adawa sosai da abin da ya zo a cikin constitution, cewa wannan constitution ko wannan dokoki da suke cikin constitution ɗin nan suna sama, wato suna da supremacy akan duk wata doka wanda ba su ba. To sai suke ga kenan yanzu constitution kenan yana sama da Alƙur'ani. To wannan magana ana yawo da ita kuma ana nuna cewa ai wato constitution kafirci ne, kuma duk wanda ya yarda da constitution ya kafirce da Ƙur'ani. To asalin magana yadda take, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai tsira da aminci shi ya fara yin constitution a bayan ƙasa. Zan maimaita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara yin constitution. Mene constitution? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, a Makka dai an hana musulmi su yi addininsu. Da suka hijira suka dawo Madina, a Madina akwai Yahudawa. Su kansu Yahudawa akwai Banu Nadir, akwai Banu Qainuqa, akwai Banu Quraiza. Sannan Larabawa akwai wato Ansar kenan, a cikinsu akwai wato su ma wato ƙabilu ne guda biyu kuma suna yaƙin juna. Sannan ga Muhajirai wanda suka yo hijira daga Makka suka zo Madina. Ga kuma sauran Laraba da suke zagaye da Madina. Wasu sun musulunta, wasu ba su musulunta ba. To zaman cikin Madina yanzu ana so Madina ta zama gari ɗaya, ta zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, amma kowa yana da aƙidarsa, kowa yana da shugabannin shi, kowa yana da irin nashi interest. To yaya za a yi a zauna tare? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta abun da aka kira Wasiqatul Madina. Wannan Wasiqatul Madina ita ce farkon tsari, aka kira Yahudawa, aka kira Laraba, aka kira wato Larabawan da suka musulunta da ma waɗanda har yanzu ba su gamsu da musulunci suka shiga musulunci ba, aka ce to Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu to Madina tamu mu duka ne. Abun da ya shafi Madina ya shafe mu. Yanzu mu zo mu rubuta wata wasiƙa, wani tsari, wasu dokoki wanda duka za mu tafi a kai. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan yanzu to Madina ƙasa ce ta kowa da kowa. Kun yadda? Eh, mun yadda. Kai Bayahude, wannan bai saɓa wa aƙidarka ba? A'a, bai saɓa ba. Ku wato Aus bai saɓa muku ba? A'a, bai saɓa mana ba. Khazraj bai saɓa muku ba? Muhajirin bai saɓa muku ba? A'a. Ku kuma sauran ƙananan ƙabilun Larabawa, mu ma mun yadda da wannan. To shikenan. Abu na biyu, lafiyan Madina da tsaron Madina nauyi ne wanda ya rataya a kan kowa da kowa, da Balarabe da Bayahude da musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Kun yadda?
Wannan bai saɓa addinin ku ba? Eh, mun yadda wannan bai saɓa addinin mu ba. To, idan wato mutum ɗaya daga cikin mutanen Madina ya je ya yi kisan kai a wani guri, diya ta kama shi, duka za mu taru mu biya, da musulmanmu da kafuranmu da Yahudawanmu da Larabawanmu, gaba ɗaya za mu tattara, mu tattara mu biya wannan diya. Kun yadda da wannan, Yahudawa? Eh, mun yadda. Yahudawa su ma sun yadda. A dalilin biyan diya ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin wato Banu Nadir da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko Banu Qainuqa ne, ɗaya daga cikinsu dai, dalilin fidda su daga Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ne ya karɓi diya a wajensu saboda musulmi sun kashe wani mutum da ya zo ya karɓi aminci a gun Manzo sallallahu alaihi wasallam. Da ya fita suka gan shi, sai suka ce, "To ai kai kafiri ne." Sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illa," sai suka kashe shi a bisa kuskure. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kun kashe shi? Eh, to zan biya masa diya saboda ni na riga na amintar da shi." To ya zo Yahudawa su ma su kawo nasu gudunmawa a zo a biya diya. To garin ya je ya karɓo diyan ne, su kuma suka haɗa baki suka ce bari su nemo ƙaton dutse su sako a kan shi su kashe shi, sallallahu alaihi wasallam. Ai mala'ika Jibril ya zo ya masa wahayi, to shine ya fita daga wajen ya tafi, shine aka je aka yi ɗamarar yaƙi, aka zo aka kore su. Wannan shine dalili. To saboda haka duk sai aka yarda cewa eh, duk wanda ya kisan kai, to lallai daga cikinmu, in Bayahude ne ya kisan kai, in musulmi ne ya kisan kai, in Balarabe ne haka wanda bai musulunta ba ya kisan kai, wato Bamaguje kenan, to za mu biya diya, dukanmu za mu tattara mu biya diya tare. To shikenan. To idan mutum ya yi laifi a cikin Madina, ya kashe wani ko ya yi wani ɓarna, to lallai kar wani ya ɓoye shi ko ya kare shi, ba wanda zai ba shi kariya, ba wanda zai ɓoye shi. Kun yarda da wannan ƙa'ida ɗin? Eh, Yahudawa kun yarda, mu ma mun yarda. Kuma musulmi kun yarda, mu ma mun yarda. Wannan aka rubuta wannan wasiƙa ta Al-Madina Al-Munawwara, Wasiƙatul Madina, aka rubuta ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu ya buga stamp, ta zama ita ce farkon constitution. To saboda haka aka ce constitution ana nufin wata doka wanda ni da kai da ɗan uwanmu wancan aƙidar mu ba ɗaya ba, addinin mu ba ɗaya ba, amma maslaha ta haɗa mu, zaman duniya ya haɗa mu, zamantakewa ya Allah ya sa dole mu rayu tare, mu zauna tare. To dole mu zo mu zauna mu rubuta wasu ƙa'idoji, wasu dokoki wanda sai dukkanmu mun amince, sannan waɗannan abubuwa za su shiga cikin wannan wasiƙa. To wannan wasiƙa ita ake kira constitution. Constitution na Najeriya ma haka ne, da za a rubuta shi an gayyaci mutane daga kowane ɓangare da kowane loko na wannan ƙasa, aka taru aka ce to a rubuta wannan constitution. To sai aka zauna aka rubuta shi. In akwai matsaloli a cikin wannan constitution ko akwai wasu kurakurai, to kurakurai ne na wakilanmu waɗanda suka je suka wakilce mu, ba su wakilce mu yadda ya kamata ba, ko kuma su ma ba su san addinin ba, aka ɗauke su aka kai su, suka amince da duk abin da suka amince da shi. Ko kuma wato wani abun kawai ana yin shi, constitution ma bai yarda da shi ba, kawai ana yin shi haka nan ƙarfa-ƙarfa, saboda wasu su suna da yawa a can sama, suna da faɗa a ji, ga constitution ɗin suna gani, sai su tsallake shi, sai su wato murɗa shi, su aikata abun da ba haka ba. Kuma shi constitution ɗin nan na duk duniya ma, duk bayan kowane shekaru ana zama a duba shi, a sake nazarin shi, a ga cewa to lokacin da ake aiwatar da wannan constitution an samu wasu kurakurai, an samu wasu gurare wanda suka kasa, ko wanda bayaninsu bai fita sosai ba, ko kuma wani ɓangare wanda wasu a cikin ƙasar nan za su cutu da wannan ɓangaren, to sai su kai kukansu. Akwai hanyoyi da ake bi a sake nazari, a cire wani abu, a ƙara wani abu, a canza wani abu, a kuskure wani abu. Kuma yanzu ma a ƙasar nan akwai wanda suke kira cewa a gyara constitution. Saboda haka musulmi ma za su iya su kira a gyara constitution. Amma maganan cewa Constitution kafirci ne, constitution doka ce mai karo da doka Ubangiji, tsarin constitution ɗin kamar shi ma kafirci ne. To wannan magana ba gaskiya ba ce, wanda suke faɗanta ba su san meye constitution, ba su san ya ake tsara constitution ba, kuma ba su san cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya kawo tsarin constitution. Kuma in an samu bambance-bambancen addini da maslaha da ƙabilu da yare da bambance-bambance, kuma ana so a rayu tare, dole sai an samu wata doka wanda duka za a amince a kanta. Wannan kuma shine constitution. Saboda haka constitution ba laifi ba ne, kuma constitution yana nan za a iya a gyara shi. Mutane za su iya su yi kira zuwa ga a gyara constitution maimakon su riƙa kawai wa'azin cewa ai shi kafirci ne, ai shi kaza kaza. A'a, su bi hanyoyin da aka shimfiɗa sai a zo a gyara shi. Wannan shine hanya mafi a'ala. Balle kuma ka kalli ɗan uwanka musulmi ka ce ya je ya rantse da Alƙur'ani a can zai kare, akan zai kare constitution, akan zai kare wata doka wadda ba ta Allah ba, saboda haka ya kafirce, ya fita daga musulunci. Kuma wasu suna zuga ka a gefe suna kabbara Allahu Akbar, wato ana nuna kai ɗin masha Allah gwarzo ne, kai kana son addini, kai ka san addini. To wannan abun gaskiya ba haka yake ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu, Allah ya ganar da mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.